Babu shakka rashin Malam Abubakar Giro rashi ne.
To wallahi za ku kwan dubu, za ku kwan dubu kuna kawa, ba zai hana na cin mai cin uwar mutum ba in yamin billahi.
Ta'aziyyar Sheikh Giro Argungu, Babiyana ta mai da martanin zagin da Sadiya Haruna ta mata. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babban malami sannan kuma jigo a addinin Musulunci, babban malami Sheikh Giro Argungu ya riga mu gidan gaskiya, inda ya rasu a shekaran jiya da daddare. Wannan malami dai ya kasance ya zama zakaran gwajin dafi sannan kuma madubin dubawa ga duk wani malamin addinin Musulunci a Najeriya. Wanda yanzu haka halin da ake ciki an yi jana'izarsa. Wannan dalilin ne ya saka mu ma nan manyan labarai muka ce za mu kawo wannan jana'iza tasa domin mu nuna al'ummar musulmai kuma a yi addu'a Allah Ubangiji ya ji malam. Ga dai bidiyon ta'aziyyar nasa da yadda malamai suka dinga zub da hawaye, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe. Ku sha kallo lafiya.
Da wannan ƙungiya tun kafin ya zama gwamna, har ya zama gwamna, har yana majalisa, girman sarkin yamma, girman minista da sauran yan uwa da suke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka rashin Malam Abubakar Giro rashi ne ba ga masarautar Argungu kawai ba, ba jihar Kebbi ba, ba Najeriya ba, ba West Africa ba, duniyar musulmi sun yi rashi. Duk lokacin da Malam Abubakar Giro kaga ya fito daga ko'ina, inda ya fito to zai tafi wurin da'awa. Bai wuce sati guda ba, kai bai kai sati guda ba, muka rabu wurin buɗe masallaci a Rano. Wa'azinsa na ƙarshe akan mimbari a Rano, wani malami cikin malamanmu ya yi bayanin AA Rano ya gina masallaci, cewa garin Rano Allah ya ɗaukaka wannan gari da AA Rano. Malam Abubakar Giro ya hawa ce, kai dakata, baka san tarihi ba. Wannan gari Rano gari ne mai tsohon tarihi, garin ya ɗaukaka, ya yi daraja kafin ma a haifi mahaifin AA Rano. Saboda haka dai AA Rano a yau shi ma ya yi daraja, Allah ya ƙara mishi daraja, ya ƙara wa garin girma, amma ba dalilinsa garin ta ɗaukaka ba. AA Rano yana kusa da ni ce, wallahi na gode da wannan bayani da Malam Giro ya yi, wa'azi mai jan hankali da tauhidi. Zai sauko wuce, bye bye, bye bye, bye bye. Kan masa da na ce, yau kuma me ya faru Malam Gero? Ya ce ina sallaman jama'a. Saboda haka kamar ya san zai bar duniya. Ya fito ya kwana a Kano. Na sake kiransa na ce an gayyace ni Sokoto ranar Lahadi, ba zan iya zuwa ba. Ce shugaba, to in kace daga nan yi Sokoto sai in Sokoto, amma in za ka bani izini in je Argungun kwanan Lahadi sai in dawo. Na ce na yarda. Lahadi ya dawo Sokoto ya yi wakilce mu wurin wannan taro. Muna magana ga shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo, ya ce na so maganin wasu abubuwa sun fito a jikina, in ba na so maganin su alama ne na ciwon da na sani yake damun, wanda in yi ƙoƙari in je asibiti. Dama muna shiri da zai tafi asibiti. Ya dawo gida da kwana ɗaya kuma ya yi karatu, karatunsa na ƙarshe akan tauhidi. Duk wanda ya saurara yana magana akan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk mutumin da kalmarsa ta ƙarshe shine wannan, manzo Allah ya ce ya shiga aljanna. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta wa Malam Abubakar Giro. Allah ka karɓi bakuncin, Allah ka sa ya huta. Ban san iyaka wanda suka kira mu daga ƙasashen Afirka, ban san iyakansu, ban san waɗanda suka kira mu a nan gida Najeriya, haka nan a Saudi Arabia. Dukkan masallatan da ke garin Makka aikin hajjin nan kusan tare da shi sai da muka bar shi, sai da aka kai ƙarshe rufe wa'azin unguwa-unguwa a Makka, kowane masallaci da shi aka yi, yana isar da sabon Allah. Kuma ƙarshen karatunsa cikin dare washe gari tafi asibiti, daga nan Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka bawan Allah, in Allah madaukakin sarki yana so ya girmama shi sai.
Sai ya zama to ya tashi daga wani ayyuka na alkhairi zuwa wani ayyuka na alkhairi ƙarshen rayuwarsa. Allah ya karɓi wannan. Fatan Allah ya karɓi Malam Gero, Allah ya karɓe shi, Allah madaukakin sarki ya sanya aljanna ta zama to ita ce mako, ya yafe mishi, Allah ya gafarta mishi. Babu shakka mun yi rashi, iyalansa sun yi rashi, amma wannan ƙungiya ta mai albarka ta ji wannan rashin, domin shi ne chairman na working committee na wannan ƙungiya ta kasa baki ɗaya. Muna fata abin da ya bari na iyalai, Allah ya kula da su, Allah madaukakin sarki ya fi mu kulawa, Allah ya gafarta mishi kurakuransa, Allah ya gafarta mishi, Allah madaukakin sarki ya ba mu haƙuri baki ɗaya, Allah ya kyautata ƙarshen mu baki ɗaya. Wajen wannan ƙungiya ta mu gaba ɗaya, muna isar da ta'aziyya gare mu baki ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da haƙuri, Allah ya gafarta mishi. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Allah ya yafe mishi. Assalamu alaikum.
Barka da dawowa. To sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ji ƙan malam, amin. Labari na gaba kuma shine Babiyana ta mai da martani ga Sadiya Haruna zagin da ta yi mata a shekaran jiya. A halin yanzu dai faɗa ya cakuɗe tsakanin Sadiya Haruna da Babiyana, wanda a halin da ake ciki yanzu Babiyana ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, inda ta dinga suburbuɗo zagi da sauran abubuwa wanda za ku gane wa idonku a yanzu. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
La to ai bari ku ji in gaya muku, ai ba wanda ba dan iska ba sai wanda ba a kama ba. Eh, wala ba wanda ba dan iska ba sai wanda ba a kama ba. Na rantse da Allah, in baka kilishi kana romo, in baka romo kana ganda, in baka ganda kana bandashe, in baka bandashe kana tafashi kaɗi, in baka tafashi kaɗi ana shafe maka shi da man kaɗanya, in ba a shafe maka shi da man kaɗanya to ka tabbatar kana zurewa da gudu. To anitawa ta yi kyau da aka kani da riga, aka kani da wando, aka kani da kamfai, aka kani da bureziya da sutura ta a jikina. Wallahi an gode wa Allah. To wallahi za ku kan dubu, za ku kwan dubu kuna kawa, ba zai hana na cin mai cin uwar mutum ba in yamin, billahi lazi wa rahman. Sannan na gano ki mai polo popolo, wannan shine bidiyon ki na biyu da kike mun ko karuwar gida. Kin gama cinye mazajen maƙotanki, har na yayarki uwa ɗaya uba ɗaya baki bari ba. Kin san karuwar gida ta fita kwararo sharri. Eh, kin gama duk iskancin nan. Eh, shine kika ce bari ki zo yanzu ta daina kai miki karo. Sun gama cinye abin da za su cinye, sun kwashe tumatiri a jikinki, sun kwashe albasa, sun kwashe lawashi, sun ban miki shi dindiras. In an zira sai dai a ji shi kamar an zira a yashi. Shine ki rasa wadda zaki zo wai ki ce wai da ni zaki. To na fi ƙarfin ki wallahi. Samun update ɗinki a cikin ya fi shan fanta sauƙi na samo tarihinki. Da kai mai gilas, kayi comedy, kayi comedy, kayi comedy, ka gaji, ka dawo shagonka a nan Zoo Road. Yan unguwa daga sun ganka ba su aike. Ranar da ka dira gidan ubanka, wallahi sun daina aiken 'ya'yansu kenan, saboda baka da aiki sai zura musu yatsa a gaba. Baka bar 'ya'yan yayyanka ba, baka bar 'ya'yan yayyanka mata ba. Haka kake, haka kake, tsinanne ne kai. To kai ma ka fita a sabgata. Wanda fa ya taba ni fa sai ya ji ni. Kun san Allah, duk wanda ya taba ni sai ya ji ni. Yo, duk wanda ya fasa kawo bidiyo na, ni fa na fasta a da ba wanda ba shi da past. Update nake kawowa, abin da yake faruwa yanzu. Ban taba zuwa na kawo abin da kai baya ba ka ce ka daina shi. Update nake kawo, kuma wallahi yau na fara kawowa. Kai ƙarshe ku je ku nemo bidiyo na, dan na san sai dai a wanka. Ita wacce mai polo popolo din, ai ba ku san me take yi ba. Zuwa take tana yantare shi. Nake gaya muku, in ta yantare shi, ta ɗau hotonsa na gaba da na nan, ta tura wa maza. Yadda ake bata 3,000 3,000, haka suke biyan ta 1,500 500 nan, 1,500 nan, 1,500. To ki yi ta kanki. Wallahi ni ba sa'arki bace. Duk wanda ya taba ni sai ya ji ni, dan mai cin uwarsa. Ai na gaya muku, barin hali sai mutuwa. Waɗanda ma nake kawo object ɗin nasu ba su yi magana ba, sai ku shashashu matsiyata. Ki je ki ji dan Allah da abin da yake damunki. Bacin nan, ai wallahi tamu ta yi kyau tunda ba kaya aka kawo mu ba. In za ku kwan dubu kuna kawo bidiyo ɗin da na yi da na daina shi ka a jikina. Ai ni ce kuma ni na yi abuna, ni ce sanda ina old Babiyana, ba zancen ba ni na yi ba.
Ehe, in za ku kwankuna ka, in baka kilishi kana tsire, in baka tsire kana ɓantashi ɓatar. Ehe, kowa ya je ya ji abin da Allah ya ɗoro masa, an raba an ba kowa nasa. Ku kuke fitowa midiya ku nuna ku mutanen kirki ne ku, which ku ba mutanen kirki ba ne. Kin gane me nake nufi? Ke na fa kuna fa ba fa na jin kira kutumar durun kwa nake gaya miki, salatin arna tsatsamar giya nake gaya miki, sai akuya mai gemu. Billahi lazi huwar rahmani, ba biyani da kuke gani a TikTok ko ba kowa bace dangane da tafili. Billahi lazi huwar rahmani, ke na raba ki. Kai mai gilas, na san inda kake. Billahi lazi ka jira zuwa na. Na rantse da Allah ba gaba da gaba ba nake gaya maka, sai an zube. Billahi lazi, walau mace walau namiji. Kai.
Da wannan ƙungiya tun kafin ya zama gwamna, har ya zama gwamna, har yana majalisa, da girman sarkin yamma, da girman minista da sauran 'yan uwa da suke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka rashin Malam Abubakar Giro rashi ne ba masarautar Argungu kawai ba, ba jihar Kebbi ba, ba Najeriya ba, ba West Africa ba, duniyar musulmi sun yi rashi. Duk lokacin da Malam Abubakar Giro kaga ya fito daga ko'ina, inda ya fito to zai tafi wurin da'awa, bai wuce.